Bayanai da na samu daga wani jami'in tsaro wanda baya da izinin magana a hukumance ya tabbatar da cewa lallai Dogo Gide ya kwanta dama. Bayanin ya nuna cewa Dogo Gide ya samu raunuka ne na harbi sanadiyar arangama da sojojin da ke aikin samar da tsaro a ƙarƙashin shirin Hadarin Daji, inda wani babban jami'in tsaro tare da taimakawar wasu ƙananan jami'ai suka yi masa hanya suka kawo shi a wata asibiti a Sokoto da ke unguwar Mabera. Duk da yake ya ƙi bayyana sunan asibitin, kuma ya ce tuni an kama babban jami'in tsaron da ake tuhuma da hannu ga kawo Dogo Gide a Sokoto. Na bincika batun yaya gawar ta Dogo Gide take zuwa yanzu, tana hannu ko tana asibitin.
Masana harkokin tsaro da sauran jama'a a Najeriya na ci gaba da yin tsokaci tare da nuna jin daɗi akan labarin mutuwar ƙasurgumin ɗan ta'addan nan Dogo Gide, wanda aka tabbatar da mutuwarsa a Sokoto. Dogo Gide, wanda ya addabi yankin jihohin Sokoto, Zamfara da Kebbi, shine ya jagoranci kitsa sace ɗaliban makarantar sakandaren tarayya ta Yawuri a jihar Kebbi a watan Yunin shekarar 2021. Wakilin Muryar Amurka Muhammad Nasir na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
An wayi safiyar yau Laraba da samun bayanai da ke zagayawa a shafukan yanar gizo masu nuna cewa ƙasurgumin ɗan ta'addan nan Dogo Gide ya kwanta dama a wata asibiti a Sokoto. Akan haka ne na yi tattaki domin gudanar da bincike akan wannan lamarin. Kuma bayanai da na samu daga wani jami'in tsaro wanda baya da izinin magana a hukumance ya tabbatar da cewa lallai Dogo Gide ya kwanta dama. Bayanin ya nuna cewa Dogo Gide ya samu raunuka ne na harbi sanadiyar arangama da sojojin da ke aikin samar da tsaro a ƙarƙashin shirin Hadarin Daji, inda wani babban jami'in tsaro tare da taimakawar wasu ƙananan jami'ai suka yi masa hanya suka kawo shi a wata asibiti a Sokoto da ke unguwar Mabera. Duk da yake ya ƙi bayyana sunan asibitin, kuma ya ce tuni an kama babban jami'in tsaron da ake tuhuma da hannu ga kawo Dogo Gide a Sokoto. Na bincika batun yaya gawar ta Dogo Gide take zuwa yanzu, tana hannu ko tana asibitin, sai dai ya ce zai min bayani daga baya. Akan haka na tuntuɓi masu bibiyar lamarin tsaro a Najeriya akan wannan batun na mutuwar Dogo Gide. Bashir Altine Guyawa shine shugaban rundunar adalci a Najeriya, kuma yana mai cewa.
Babu shakka waɗanga al'amura abubuwa ne waɗanda ba abun mamaki ba ne wannan ƙasa. Domin wannan ƙasar, dukkan abun da ka sani, idan kana da kuɗi cikin wannan ƙasar, babu abin da ba a iya maka. Jami'in tsaro ya zo da shi ya kwanta asibiti, ya rasu wata asibiti nan cikin Sokoto, kuma abin an bankaɗo shi yanzu. Duka abubuwa ne waɗanda ba sun babu mamaki game da su, kuma abu ne waɗanda sukan iya faruwa game da waɗannan ayyukan na 'yan bindiga.
Haka ma na tuntuɓi wani wanda ya saba shiga tarkon Dogo Gide lokacin da ya jagoranci sace yaran makarantar birnin Yawuri a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya.
Muna cikin farin ciki, duk da shike muna da yaƙinin cewa haka za ta faru gare shi. Saboda zaluncin da Dogo Gide ka yi ya kai makurar zalunci. Ya zalunce mu, ya samu cikin yanayin kakanika a lokacin da ɗauke muna yara, ya wargaza makarantar. Har yanzu ga FGC Birnin Yawuri da ta dawo cikin garin Yawuri ba ta dawo cikin hayyacin kanta na matsayin FGC ba. Ba zai yiwu shi tabbata shi na zaluntar mutane ba, Allah shi ƙyale shi akan haka nan ba.
To ko me masana tsaro za su ce akan wannan batun na mutuwar Dogo Gide? Dr. Yahuza Ahmad Getso masanin tsaro ne a Najeriya.
Dama shi duk mai rai mamaci ne. Kuma dama tun daga lokacin da aka kai wani hari a wani lokaci, ai na ba da bayanai na sirri na ficewa na wasu gurare da ya je ɓoye da yana jinya, da kuma ficewar da ya daga ƙasar Najeriya zuwa wasu garuruwa na ƙasa ɗaya daga cikin ƙasashen da ke makwabtaka da mu, wanda ba zan yi faɗi kowane guri ne ta kafa yaɗa labarai ba, amma jami'an tsaron Najeriya sun san sun samu bayanai sahihai a guri na, tare da kuma su jami'an tsaro na ita waccan ƙasar an yi mai yiwuwa. Saboda haka wannan zai zama watakila ya zama hanya ce mafita, domin kullum kamar abin da nake cewa shine muna neman a samu maslaha, amma ba ta hanyar sulhu, neman cewar ai sulhu da 'yan ta'adda ba.
Yanzu dai jama'a na ci gaba da tofa albarkacin bakin su akan wannan batun na mutuwar Dogo Gide, wanda jama'a da yawa suka koka akan yadda ya addabe su a can baya. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara Gasa Online TV,
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.